Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu wannan tasha Afirka TV, daga nan a zauren ko kuma tsangayar, za a ce daga nan taskar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi sallama. A yau muna tare da gayu, tunda addinin namu ya taɓa kowa da kowa, a taɓa maza, mata, manya, ƙanana. To wannan hadisan gayu, ma'ana musamman masu aske-aske kenan. Mu ji hadisin tukunna, sai mu ji abin da yake ciki. An Ibni Umara radiyallahu anhuma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil qaza'i, muttafaqun alaihi. An Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhuma qala naha Rasulullahi, naha Rasulullahi, kaji hadisin, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza, muttafaqun alaihi. Yanzu muna tare da kanmu, mu'amala tare da kanmu, domin za ka samu Allah ya ba mu duk mai haƙƙi haƙƙin shi. Gangan jikinmu yana da haƙƙi, iyalanmu suna da haƙƙi, baƙinmu suna da haƙƙi, kai kowa ma yana da haƙƙin shi. Daidai da dabbobi za ka samu suna da haƙƙoƙinsu. Maybe mu samu hadisi ɗaya na mu'amala tare da dabbobi. Mu duba hadisin Ibn Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana askin gayu. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil qaza'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka aske nan ka bar wani guri. Da yawa zaka samu gaye zai aske nan, ya aske nan, sai ya bar gashin da yawa a kan shi. To irin wannan yana daga cikin zalunci. Mana kai kanka sai ka ma kanka adalci. Da wannan gaye ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma ai kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma me yasa kake saba wa Allah? Me yasa kake saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba za ka yi gaggawa ka je ka saita kanka ba? Ka yi ƙoƙari ka saita kanka, kuma ka yi ƙoƙari ka daina kwaikwayon wanda suke kafirai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin, to shikenan fa huwa minhum. Bara ka ji tsoron Allah, ka ji kunyan Allah, kada ka mutu da irin wannan aski ba. Domin da za ka mutu a hanya ba wanda ya san ka, to maybe za a ce wannan fa nasu ne, wannan ba namu ba ne, nasu ne. Ma'ana nasu wanda ba sa sujjada ke. To kaga ta dalilin mummunan alaman da ka bar ma kanka. To kuma yanzu da za a je a birne ka haka, haka za ka tashi fa gaban Allah da irin wannan. Kaga a ce wannan dan iskan daga ina yake? Fala haula wala quwwata illa billah. To don nan mu ji tsoron Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ya zama haramun. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaza'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana askin gayu. Da wannan ka duba har akan kanka sai ka adalci. Ya hana ka aske wani guri ka bar wani guri. Ya hana mutum ya yi tafiya da takalmi guda ɗaya. Ya hana idan mutum yana cikin inuwa sai rana ta gitiyo, wani gefe yana rana, wani gefe yana inuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maq'adu shaitan, sai dai ka tashi gaba ɗaya daga gurin, in ma ka koma inuwa gaba ɗaya ko kuma ka koma cikin rana gaba ɗaya. Da wannan kenan irin cinko da ake yi, ake ko toliya da ake bar ma yara a gaban gashinsu, wannan shi ma ba shi daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan wajen mu'amala har kanmu ma sai mun yi ƙoƙari mun seta shi, kada mu dinga kwaikwayo da wanda suke kafare. To lallai kai gaye ka ji tsoron Allah, ka yi mu'amala mai kyau da kanka da kuma tufafinka. Ba sai ka sa sarƙa a wuya, sarƙa a takalmi, sarƙa a wando, sarƙa a riga ba. Ka ji tsoron Allah, ka yi kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin lallai ai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ƙoƙari ka bi sunnan shi. Allah ya datar da mu fi duniyal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.